Wannan mai tambayan ya ce, menene sirrin farin ciki? Allah ya ƙara wa Shehu lafiya. Amin, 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 amin. To, sirrin farin ciki, shehunmu ya fitar da dalilai na sirrin farin ciki a nan duniya, wanda ya faɗi abubuwa guda uku wanda labudda ba a tsallake su. Na farko, Shehu ya ce sirrin farin ciki shine bawa ya ci abinci. A duk lokacin da ka ji ranka ya ɓaci ko kuma ka shiga cikin wani hali na hammi wal hazan, to meye abin da za ka yi? Shine ka ci abinci. Muhim kenan. Idan ka ci abinci yana kore damuwa. Sannan na biyu, kamar yadda shehunmu ya faɗa, shine ka yarda cewa duk duniya, duk duniya babu wanda ya kai ka. Babu wanda ya kai ka. Idan ka saka wannan a zuciyanka, ka yarda cewa duk wanda kaga Allah ya bashi wani abu da ya fi naka, to istidraji ake masa, amma kai ake so. An ce kaza takan tsakuri 'ya'yanta ba don tana ƙinsu ba, domin soyayya ne, don kwaɓa ne. So duk wanda kaga an baiwa istidraji ne, kai ake so. Sannan abu na uku da Shehu ya faɗa, ina fatan kuna rubutawa. Abu na uku da Shehu ya faɗa shine ka tabbatar baka kashe wa mata kuɗi. Daga lokacin da bawa ya nisanta daga kashe wa mata kuɗi, to daga lokacin ka yanki tikiti na farin ciki a nan duniya. Akwai shahararren kisan nan na Antara, wanda ya je gurin budurwarsa. Ya saba yakan je kullum a rabu a ɓacin rai, a rashin jin daɗi. So wannan rana da ya je, sai ta bayyana a gare shi tana dariya, tana haba-haba da shi, tana marhaba. Irin kwantan nan na matan banza su yi wa mutum su janyo shi. To da Antara ya lura, sai ya ce, "Na gano ki." Sai ya ja da baya, ya ce, "Kin zo da masu za ki soke ni." Ma'ana buƙata take da shi ya saka yau ta zo masa da farin ciki. So wannan kenan. Kaga tun a zamanin jahiliya akwai manya-manyan hutubai wanda suka fitar da wannan sirri. So sirri na uku shine ka daina baiwa mata kuɗi. Idan matarka ce za ka aura, ko ba ka kashe mata kuɗi. Idan ba matarka ba ce, za ka yi asaranta ko kana kashe mata kuɗi. So in any way kawai ka daina kashe musu kuɗi. Wallahu a'lam.
Allahu Akbar.